Sha'anuhu sha'anun ajib, fa sha'anuhu sha'anun ajib, wa ramzuhu ramzul habib, alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Yan uwa mahalarta wannan mazauni mai albarka, sahun farko wato Baƙiyatu Salaf, Shehu Malam Nura, Gwani Yusuf Lajin, sauran manya-manyan bayin Allah da suke wannan guri, waɗanda Allah ya shata musu rabo, suka zo suka shigo wannan makaranta, suka shigo wannan jami'a, inda Allah yake amfani da ita wannan jami'ar domin ɗabbaƙa wannan kalma tasa da ice da manzo Allah, wa rafa'ana laka zikrak. Na baka rafa'u zikiri. Na baka rafa'u zikiri. Allah ne faɗa mar. Alam nashrah laka sadrak. Kaga sharhu sadari kenan. Shi kadai a ƙirjinsa ya haɗiye ilmul awwalina wal akhirin. Allah ne ce, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak. Kaga ya bashi wad'ul wuzri, ya sarayan masa da nauyi. Komai shi ya ɗauka. Allah ne ya ɗauke masa nauyin komai. Tuta ta uku ita ce wa rafa'na laka zikrak. Allah ya ce, na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. Akwai wani darasi da ake yi a makarantu kamar na gaba da sakandare, irin makarantu kamar irin su inda ake tattauna karatun Islamic studies. Akwai abin da ake cewa Quranic science. To a Quranic science ɗin nan ya kamata a fito da wata madda wacce za a dinga bincike da kuma kafa mizani a wajen karantar da almajirai. Wai in an ce kalamun lahi, me ake nufi da shi? Meye zancen Allah? Meye alkitab wanda shugaba ya zo da shi? Meye ƙur'anu wanda shugaba ya zo da shi? Meye ƙarfin zancen? Ita ma'ana, duk mutumin da zai magana yana gudana ne a bayan ma'ana. Yaruka gaba ɗaya, lafuzan da ake amfani da su suna hidima ne wajen ɗauko ma'ana su kawo. To ya ma'ana take a cikin zancen Allah? Sai ka ɗauko ta wacce ya faɗa wa shugaba Muhammadu, sai ka haska ta ka gano ya za ka ga shugaba a nan gurin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da in an ce ma faɗi sunan annabi ba ka yi faɗa ba. Da ka san ƙarfin zance ilahi rabbani, yadda ike ta'abiri, yadda yake ta'abiri. A kawo wata. Yadda ƙarfin zancensa yake akan asrarul kaun. To da a nan ne mutum zai fahimto wasu abubuwa da yawa. Shine Shehu Ali Harazimi ya taɓa ba mu wata ƙissa. Akwai wani sarki daga sarakunan Kano. A zamaninsa ya aika wajen wani babban malami, ya ce yana buƙatar wannan malami ya zo ya dinga Fassara Ƙur'ani. Sai malamin ya aiko wa sarkin, ya ce ba zan iya ba. Ya ce dalili ne guda biyu. Dalili na farko, in ni zan iya faɗan muradin Allah, to waye zai ji? Masu jin nake so ka kawo mu, audience ɗin, masu jin. To shine kaji na faɗi wannan magana cewa a yi wata tsangaya wacce za a nazarci kalamullah a cikin abubuwan da Allah ya faɗa, a yi nazarinsu. To ɗan adam zai fahimci cewa sanin ƙur'ani sai Annabi Muhammad. Kuma a nan ne yuqaddirul aqilu annabiya haƙƙa ƙadrihi, in ji alƙaliyar. A nan ne wanda idashi ƙarfin irfani ya ɗanɗani sirrin halara, nan ne zai iya girmama shugaba, nan ne zai iya. Ma baya ga nan sai dai kai labari. Shehu yana ya yi mana wani ta'arifi, ina cewa kalamun qadimun laisa harfa wa innahu la wahyun wa baril alamin mushiru wa lasmun wa la fi'lun faraqqa kalamuhu an sam'i wa ta'biri. Zancen Allah kenan. Saboda haka nan gurin da muka zauna a cikin zurfafan zancen Ubangiji, ya ɗauki wannan kalma ya ba wa shugaba, ya ce warafa ana laka zikirak, na ɗaga ambatanka. To kaga dai a farko in mun zo ana karantawa meye ma'anar warafa ana laka zikiraka, sai a ce a kiran sallah ne ake ambatan annabi, wajen tahiya, wajen huɗuba, masu huɗuba suna faɗar sunan annabi. A wajen karanta hadisi za a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana ta cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarfin dukkan maganan nan haka iya nan gurin za ta tsaya cikin rafa'u zikiri. Malam shugaba ba wasa ba ne. Nan gurin sirrin annabi ne nan. Bayi su taru a dinga karan malam sunansa Muhammadu. Ka san ma'anar wannan a cikin ta'abirin zancen Allah da ice Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihat wallazina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Rabbu ne fa khaliqu kulli shay'in yake ta'abiri akan sunan annabi, ya ce sunansa Muhammadu. Abin yi wa yabo ba na tsakiya ba, ba na ƙasa ba, na can sama, shine ma'anan Muhammadu. Abin yabo ba sau ɗaya ba, don haka i ba shi sunan awon mufa'alu. Kuma waye izo da wannan bayani? Mai ƙarfin iko ne, zulquwatul matinu, shi ya faɗi haka. Yanzu da na faɗa a wani guri, yanzu misali ni ɗin nan in ce da kai gobe ka zo in baka wani abu, har ƙarshen ta ma ba ga dama ba, ba za ka zo ba. Dan ƙarshen ta watakila zuciyarka za ta dinga shato ma 2,000, 3,000 ko 5,000. Iya shi ne wani abu ni a fassara ta ko? Eh? To yanzu idan shugaban ƙasa ya ce gobe ka zo zan baka wani abu, za ka yi bacci yau? Eh? Amma ni ma wani abu na ce zan baka, sai dai wani abun guri na ya saba da wani abun wajen wancan, ko baka bane? To dukkanin mu bayi fa kenan. To ya khaliqu kulli shay'in idan yayi magana kuma? Malam wai da wasa zaka je na cewa Ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan nabiyu, hasbukallahu. Eh? Hasbukallahu. Na ishe ka, na tsaya ma, ni ne gabanka, ni ne bayanka. Sai an sake komawa da kyau. Shi ne addu'ar da Shoman Nura yake magana akan samari. A sake dawowa, farji ilbasara karratain, a sake dubawa. Wallahi za ka gane ta nan su waɗannan magabata da suka ƙarar da rayuwarsu cikin hidimtawa annabi, suka ƙare hidimarsu a kan rayuwarsu ta ƙare a kan hidimtawa shugaba, za ka san ba da wasa suka yi wannan abun. Shugaba abin mamaki ne. Shehu yana cewa ta kama lafihil husn gaiban wa mashhadan falaisa kadahal mustafa inda mashhadi. Sai kuma ya ce wa asna alaihi rabbuna bi kalamihi fa a'ya baligun dunahu yada masnadi. Sai ce waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi ahmadi. To saboda haka idan an taru a gurin maulidi, jama'a zancen manzan Allah ake damu. Kaga mu yanzu a nan don aka zo dama ɗabi'o'in shugaba ka dinga jinsu, ka dinga jinsu, ka dinga gane su, a dinga fito maka. Yanzu nan Shauman Zubairu ka ji abin da ya faɗa. Ai shi maulidi sirrinsa shine wani karatu ne, wata jami'a ce, wata makaranta ce da Allah ya halicce ta, wacce za a zo a dinga tattauna mas'aloli na ilimin zatin shugaba. Wannan makarantar manzan Allah ce, Allah ne shirya haka, kuma abin ya fi ƙarfin kowa. Ikon Allah ne, shirin Allah ne. Ba wani wanda shine ya ce ni ne na shirya wannan abun. A'a, lamarin Allah ne. Sunansa Muhammadu, abin yabo. To wannan sunan ne ike tafa da wannan tawagar gaba ɗaya. Am da ba sunansa Muhammadu ba, shine za a tambaya ce ya ake yin haka. Shi abin yabo ne. Duk sanda ka zo karanta shi, idan ka ji hamdu bai fito ba, to ba annabi ba ne a gurin. Wallahi tallahi ba manzo Allah ba ne. In dai har ka ɗora zancen akan mizani, ka karanta shi, ka ji ga sunansa na shi abin yabo ne min awwalid duniya ila akhiriha. Tun fakan ya bayyana a duniya, annabi Musa yana cikin aike, ana turo masa da zancen Allah, ike jin ana ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. Sai ce na gane ba ni ne wannan nabiyu da ake kira ba. Shi sai nan da shekara 2000 zai zo, amma yanzu Allah magana yake da shi yana ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ba sai Qur'ani ya zo ba, eh, dan ya ƙarfafa abun. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To ka zo ka ɗauko shugaba ka iya fassara shi a ma'anar halar zati akan wannan, wallahi baka iya ba. Wane kai? Abu ɗaya za ka yi masa, ka je kan inda ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai me kuma? To ya kaje nan gurin kuma ka ce na yadda, na sallama. Shi yasa zaka ji suna cewa qaribul madalin nazirina ba'iduhu. Gashi kusa, amma da ya juya wani shafin sai ka ga ashe ba a mata ganin sa ba. Saboda dukka Saboda zurfi, saboda ahwal. Malam, ka san shi ilimi ai suna ya tara, ba a ja baki a fassara bakin, shi ma wannan wani ɓangare ne na karatu, amma ba hakika ilimi ba kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Shehu ya ce wa akramahul maula a jalla karamat. Allah ya girmama Annabi Muhammadu mafi muntaha girmamawa. Duk sanda i girmama wani, to in aka ɗauko makwafin wannan position ɗin, ka ɗauko shugaba, sai ka ga mizani ne da aka sa akwai da babu. Yanzu yana cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ka yi wa mutanen ka gargaɗi kafin bala'i ya kama su. Na aiki Annabi Nuhu gun mutanensa, amma abin da na ce da shi shine ka yi wa mutanen ka fa gargaɗi don bala'i in ya taho su kiyaye lamarin Allah. Malam, ba mawkifin Annabi Nuhu ba ne a nan? Eh, Allah ya ce ya musu gargaɗi. Haba malam, sai ga abin zai zo, shugabanmu zai zo irin nan gurin ya tsaya. Sai suka ce Sakaru dan Harisata ne ko dan Haris, in Nadur bin al Haris, ina in kana haza huwa al haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai. Eh, ki ga shugaban ya zo, suke cewa idan dai gaske ne kai ne ka aiko shi, kai mana ruwan wuta duk ta kashe mu ma, in dai da gaske ne annabin naka ne. Sai Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Ko dan sun ji na ce zan karera mutanen Annabi Nuhu, to ni ya za a ce wai in yi azaba kuma ga kan ina kallo? Kaji shugaba mala ya ce to wai taya ma yanzu duk ɗan larabci, Shehu Ibrahim ya yi umarni ya ce da samari a yi ƙoƙari a iya larabci, a yi ƙoƙari a iya larabci. A nan gurin akwai wani ɗan li'irabi nan za a ce akwai lamul juhud ko? Eh, akwai lamul juhud inda an za ta ɓuya dole ta nasauci fi'ili mudari ko? To nan gurin Allah, kamar misali ita fa inda ake amfani da lamul juhud, lamun musu, inda ake amfani da ita, inda in ka faɗi abin ma kwata-kwata hankali ba zai ɗauka ba, to sai a yi ma amfani da ita. Yanzu kamar misali mutum ya zo ya ce wallahi a can akwai inda wani guda ake sai da gurasa can kwanar, ya sunanta yan gurasa, ka ce kaga Donald Trump ya sai gurasa a gundazu, ya kake gani? Kaga yanzu wannan dariyar da kai, to ita ce lamul juhudin kenan. Wai ma'ana ka yadda kenan? Eh, wai ma'ana kai ma an kai magana sai a rasa waye mahaukacin tsakanin mai maganar da kai da kake sauraron maganar ko? To a nan ne za a ce to kai wannan maganar da ka faɗa ko kusa ko nesa ma haka ba za ta yi ba. To ita ce aka ce in annabi gaskiya ne ka zubo ruwan wuta daga sama. To shi ku shugaba sunansa Muhammadu. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum. Wannan lamul jahudi kenan. Yanzu zai iya yiwuwa dama a hankalce na yi ruwan wuta ga ka kana nan ina kallon ka? Abu zai yiwu ba, abu zai yiwu ba. Ba zan yi ruwan wuta ba, ba zan azaba ba kwata-kwata. Ko me za su faɗa su faɗa. To amma fa kullum kakka manta magana ce ilahiya rabbaniya, Allah ne, Allahu khaliqu kulli shay'in, wanda in yi magana shine mai gaskiya, magana sai ita ce gaskiya.
To me ike nufi cewa ya ya kamata mu kalli shugaba? Yanzu fa a shafa tun daga farko har ƙarshe an yi ta ne kawai don yadda za ka iya mu'amala da shi kawai. A cikinta aka faɗi cewa wani ya je ya faɗi wata kalma mara daɗi, sai da alƙali ya zayyana fuska-fuska guda bakwai. In ba ka cikin mutanen nan guda bakwai ka faɗi kalmar da wani ya faɗa, a yanka ka. Sai in kana ciki, to sannan aka baka lasisi guda ɗaya ka dawo da wannan maganar. A ciki akwai kalmar da mutum zai zo i faɗa, mummunar kalma ce aka dangana ta zuwa hadaratul hamdi, halar shugaba. Sai mutum ya ce ni ba ni na faɗa ba, ni mai da hikaya na yi, ga littafin da na faɗa. Alƙali ya ce a kama shi, ko ba shi ya faɗa ba, sai a ɗora shi a kan sikeli a ga da ya faɗi maganan me yake nufi da ita. Saboda kallon rafu'uz zikiri, Alƙali Iyad ya ce ka zo ka karanta wa mutane yaƙin Uhudu da abin da ya faru ga al'umman musulmi da abin da ya faru ga shugaba. A kalli zatinka da kyau, a kalle ka a wane yanayi ka faɗi wannan labarin. Idan aka ga a annashuwa kake wannan bayanin, kai daɗin bayanin ka shi ya ɗauke ka, alƙali ce a kama ka. Daga nan kaka ƙara wa'azi haka mutu. Saboda kiyaye wannan alfarma. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nufi bayi ne da alkhairi, haka kuma iyanki a cikin ikonsa. Isa ka san idan wani al'amari, ina jin wani mutum yana magana yana cewa wai an ce a yi tawassuli da manzala, to kuma kan a haife shi wa'yancan na farkon da wa suke tawassulin? Ka gani? Ka ga magana ta zame masa, lamari ya kubce mar, bai gane shi ba. Eh? Bai gane shi ba. Duk na farko sun san annabi. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Yaushe aka yi wannan magana? Kowane annabi tunani yake yi da ya ba da baya shugaba Muhammadu ne zai bayyana. Annabi Isa ne na ƙarshe. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Ko musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati. Ba taura ya faɗa ba? To an kai ne cewa za ka yi wa mubashiran bi qur'anin ya ati min ba'di. Ko? Sannan sai wani qur'ani kuma da zai zo, tunda a taura ya faɗa ai. Haba mala, akwai baitul qasidi. Sai Allah ya ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma ka gaya musu in ne muku bishara da wani bajimin annabi mana kasaitacce wanda wannan zaka ga galibin inda Allah zai faɗi shugaban nan, zaka ga a wani asirin fake na ilimin larabci zaka dinga ganin wani wasali guda biyu akan annaba ake yin sa. Gidan rafa ce ake laqad ja'akum rasulun, kaje wasali biyu ko huwa allazi ba'asa fil ummiyina. Nan gidan menene? Gidan fataha ne. Rasulan zaka ce, nan kuma ce wa mubashiran bi rasulin. To wannan wasali biyun ka san ma'anarsu? Wata ma'ana ce wacce in an idan hakikanin ta ya fito, an ce tafi gida wallahi ba za ka je ba, ba za ka je ba, za ka tashi ba. Saboda shugaba ba wasa ba ne mala. Sahabi saboda su suna ganin wannan ana ajiye musu ai alamu.
Sahabin Annabi yana kallon kibiya ta taho, ya yi ƙoƙari da ƙarfin zalaƙar da Allah ya bashi, ya je ta shige cikin zuciyarsa ta tarwatsa shi. Numfashinsa kan ya fita, ina fuztu wa rabbil ka'aba, ce na rabauta, na ci ƙwallo malam, saboda ta taho za ta samu shugaba. Ya sufa ta shige ƙirjinsa da ta fasa masa zuciya, ce fuztu wa rabbil ka'abati, ce na ci ƙwallo, na gama buƙata ta ta biya. Allahu akbar. Sa'ad bin Rabi'i yana kwance a cikin jini, da aka zo za a ɗauke shi, yace ya shugaba Muhammadu yake? Suka ce yana nan lafiya. Yace fa ablighu min salam, ku kai mun gaisuwa, ku kai mun gaisuwa malam. Yace kuma ina so in muku wasiya, ni zan tafi, kar ku sake wani abu ya taba shi, ni na ga kowaye inda zan je din. Saboda haka magana tana da zurfi, maganar shugaba tana da zurfi wallahi. Kar ka yadda gangar da zamaninmu yake kaɗawa ta ɗauke ka kaje kallo. Ka tsaya ka san kai a ina kake. Kar a je saufa iza saufa tara idan jalal gubaru a farasun ta hataka am himaru. Ka je kasuwa ta tashi ka gaba komai a hannunka. Kar ka yadda shigalta da Annabi Muhammadu. Shi Allah ya haɗa mu da shi, ya ce wa in tuɗi uhu ta hatadu. To wa in tuɗi uhu ta hatadu, sai ka ɗauka ka zama rikakken ɗan daba shine zaka shirya in ka bi shi. Abin da ake nufi kawai kenan, ba haka bane. Duk maslahar duniya ta farko da ta ƙarshe, kai ko talauci ne dame ka, Allah ya ce wa in tuɗi uhu, ka bi shi zaka azurta, wallahi zaka azurta. Dan saninsa ne yake wahala ai ta faɗan maganganu, kowa ya faɗa abin da ya ga dama, amma ka sani akwai ran da ba za ka faɗa abin da ka ga dama ba, ba za ka faɗa ba wallahi. Akwai ran da wani ƙarfi zai mamaye ka, za ka san cewa kuma wannan magana ta Allah ita ce tabbas. Tunda ya ce da ka shiga ramin nan, ce maka za a yi ma ilmuka bi hadhar rajul. Ka san wannan? Shine wannan magana tana nan da zurfinta wallahi. Ka san shi ko baka san shi ba, mu hadisi haka Annabi ya gaya mana, ma ilmuka bi hadha rajul. Ka san wannan? Manzo Allah kuma ya ce idan mumini ne zaka ji ya faɗa cewa huwa Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. To Allah ka sa mi haka, albarkacin sa a gurin Allah. Allah ka sa mu dace da hakan a gurin Allah, saboda me? Saboda mu samu sirrinsa, mu samu haskensa. Kullum sahabbai suna bibiyarsa gwargwadon halin da suka samu a ran nan, a shi aka tashi. Saboda shi an ma'abocin ahwali ne. Akwai da'irar auliyahu, akwai akaɗabu na hali wanda kusoshi ne, su sun san meye muradin Allah cikin lamarin Annabi a cikin wannan halin. Ilimi yana da zurfi da yawa ƙwarai. Yanzu Alƙali Iyal ya kafa mana ƙa'ida a cikin Ashafa a juz'i na 2 cewa shugabanmu mai gaskiya ne, duba da magana halara Allah bai taɓa kuskure ba. In mutum ya ce Annabi ya kuskure, da wuta ne, kuma Allah ya tsine masa albarka. Bai taɓa kuskure ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da kai bai taɓa yin sabul da ba, kamar yana so ya faɗi sunan wannan ya faɗi na wannan, bai taɓa yi ba. Saboda shi dan ƙarfin gaskiyar sama Ubangiji ce masa yake wa huwal haqqu. Ko wa huwal haqqu. Ya ayyuhan nas, qul ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum, ko kuma yace qad ja'akumul haqqu. Annabi fa kenan, shine gaskiya. Sai da alƙali ya girka wannan kujerar ta cewa ma'asumi ne, Bai taɓa kuskure ba, bai taɓa subul da baka ba. Nada. Aikinsa haka yake, bai taɓa yin aikin da ba daidai ba. Alƙali Iyad ya ce to shi kenan yanzu a cikin karance-karance da ake yi, malam, kurin sai a zo a ce da kai ga hadisin Zulyadaini wanda Kamilu Zati ya shiga gidan liman, an tada sallah a zahar ko la'asar ce, aka yi sallah raka'a biyu. Daga raka'a biyun ai kaga tashi za a yi a ci kome raka'a biyu. To kan a tashin a zaman farko shugaba ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya sallama, ya yi sallama. Duk su sai na Abubakar kowa ya sallama, kowa ya ce to ko za ka ce subhanallah za ka iya? Shikenan. Kaga Zulyadaini sai ya tashi tsaye kyam, ya je gaban masallaci, a jikin wannan al'amudin ya dafa ya ce ya Rasulallah, a kasuratin salatu amnasita, amma wahayi sallah ta daraka biyu ko kuwa a mantawa kai a tashi a cika biyan? Shugaba ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi, Allah bai wahayi sallah ta dawo raka'a biyu ba, kuma ban manta ba, kuma bai taɓa kuskure ba. To ya za a yi? Malam, a nan Alƙali Iyad ya zuba rijalu ma'abota ilimi, waɗansu in san idan santsi ya ɗebo su sai wurga su kwatar Jakara. Su ce wasu su ce ai abin da ya faru yana sane ne i sallama daga raka'a biyun, bayan shi ko lisanul hadaratul ilahiyyati ne, tarjumanul haqqi, Allah ya ce ai huɗu shi kuma ya biyu. Ce to ku yi can gurin, ku je ku zauna ku jira a yi muku bayani. Ba ku gane shugaba ba, haske bai tsarga zuciyar ku ba tukunna. Ansa ake so a nan. To sai ka je gurin da aka ce wa yusallimu taslima. Kaga wannan gurin da aka tura Annabi Musa aka ce ya tafi karatu wajen Hadiru, ramzin halarin manzan Allah ne fa malam, sirrin shugaba ne. Farkon abin da ifara kaddamar masa da shi kenan, cewa khatimun nabi'ina ne zai tsaya a nan, cewa in na taho da magana la tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra, sai na gaya ma tukunna. In na zartar da abu kar ba kai ba yi min magana. Aka zo kuma iyanka yaro, yace to har wannan ma yaron ba zan maka magana ba, ka yanka yaron a gabana kuma ga wahayi a hannuna, kar wa katabna lahum fiha annan nafsa bin nafsi, kuma in shiru in ƙyale ka. To yasa idan ka san wani abu a gaban abin da ka sani akwai gaba, akwai gaba. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam babban magana ce. In an zo gurin shi sa kaga a nan sai aka ce kamar misali a yi magana akan haƙurinsa. To akan haƙurin annabi akwai da'iratul ahwali tana kewaya shi. Wannan da'irar ta wannan halin kai ina ma duk duniya ma waye ga wannan halin. Wanda dai zai shiga wani abu ya faru ya dawo masallacinsa ba ce ba zai shiga gida bai an wata ɗaya. Saboda horo ga su ahalin gidan su koma kan hanyar da ake buƙata. Bayan kwana 29 sai ya shiga gida. To kaga an a haƙƙin yadda za a abin da zai faru ne na gaskiya da gaskiya shine duk su zo su durƙusa su ce ka yi haƙuri, mun tuba, ba za mu kuma ba ko? Amma a tarihi haka aka faɗa. A lokacin ɗaya daga cikinsu ce ta yi sauran kwana ɗaya ai. Wane mahaluki ne zai ci jarrabawa a nan a duniyar haƙuri? Karya ki zan yi.
Ya so mu tafi kotu kuma in an gama in ce na sake ki. Ni ya kike in koma in shekara zan yi a waje? Ko? Amma shugabanmu me yayi? Ai kaga sai i shiga ba da labarin asraru na sama na tafiyar watan ma gaba ɗaya. Da yadda ma aka halicci watan, da yadda watan yake kasancewa, shi wannan fushin an manta da shi. Ya san Allah cikin motsi, ya san Allah cikin kawaici. Malam, shi bai taɓa ganin wani Allah ba. Shugaba, Allah ƙara masa tsira da aminci. To wannan haƙurin nasa san da yake yin sa, malam, ka san halayen da yake cikinsu? Eh? Ya yi haƙuri da rayuwa, ya yi haƙuri da wani makaluki bai taɓa gamuwa da bala'in da shugaba ya gamu da shi a gurin Ƙuraishawa ba. Amma ran da suka zo gabansa, ce yake mata zunnuna anni fa'ilun bikum. To yau ya kuke gani? Yau wa na kama? Suka ce a mun yadda ka kama mu, amma dai mun san wani abu guda ɗaya. Akun karim, kai mai mutunci ne, wabun akin karim, kuma mai mutunci ne ya haife ka. Baya ga nan kuma ba mu san me za ka yi ba. Ya ce izhabu fa antum mutlaqa, na yafe muku, ku yi tafiya ku. Tun da aka yi wannan ranar, Shewa Larazim ya ce duk abin da aka yi ma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Baya ga wannan kuma halin rayuwa shi ma ka yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri, za ka riski sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu haƙurin, Allah ka ba mu imani da shugaba, ka ba mu sansa. Malam, baka ji yadda ya ce a so shi ba? Wannan san da ya ce a yi masa, kai ka san in ba daga Allah ba waye zai baka wannan? Eh, qul in kana aba'ukum, lafiya ce? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ka san sirrin jeri da Allah yi? Min Allahi wa rasulihi wa jihadin. Ka san in an kewaye wannan gurin, ka san ilimin da yake cikin nan? Min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Shugaba a daidai ina ya zo? A farko, a ƙarshe, a ina, a tsakiya? To a koma gun su Malam Barhama, ka yi lacca mai ƙarfi akan wannan cycle ɗin na Allah. A yi lacca akan wannan. Ai shi da izo hadisi kuma da yake shine tarjumanul haqi, sai ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi ko min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. In ji shugaba. Ina ragowa biyun? Eh, to shi shugaba shine muhallin nazarin lai. Kaga Isra'i ne aka bashi wannan title din ai, cewa yanzu Allah ya ce ka faɗi duk abin da kake so in baka. Sai ce me zan ce ka bani? Ka zaɓi annabi Nuhu, ka zaɓi annabi Ibrahim, a annabi Adamu, ka ba wa annabi Ibrahim badaɗantaka, ka ba wa annabi Musa kalamu, ni me zan ce ka bani? A sai Allah ya ce da shi, a ai akwai abubuwan da na baka duk sun fi wannan ma. Ka gani? To a cikin wannan abun kaga ya ce ja'altuka fatihan wa khatiman, kai ne mabudin komai, kai ne murfin komai. Sannan ya ce a ciki kuma ya ce na haɗa ambatanka, ambatona da ambatanka. Ita ce ka'idar da a ƙur'ani za ka ga Allah ya ɗabbaƙa ta a ko'ina da ina. In dai za a faɗa annabi to ba shi za a fara faɗa ba, Allah za su mu faɗa. Malam, saboda matsayinsa. Allah ba mu albarka annabi, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu albarka annabi, Allah ba mu sansa. Ka yi ta addu'a Allah ya baka ƙauna annabi. Ka yi ta addu'a in ka sa goshinka a ƙasa, Allah ka bani ƙauna shugaba, to zai baka.
Dan yana kishinsa, shi yake kallo, ya girmama shi. To saboda haka in ka samu wannan soyayya, ka samu komai. Allah ya ƙara mana imani da shi. Wannan taro Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa albarka a cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba bakin godiya.